Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Halina Jarina, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji Fadila a hannunsa ya ɗau wayarsa ya buɗe lambar ya ƙara mata kallo, ya ajiyar zuciya yana murmushi. Allah sarki Fatima, ashe da medical zata karanta sai wata ƙaddarar ta gifta ta ruguza dukkanin shirinta da burinta. To Allah ya yarda komai ya zo ƙarshe. Haka yayi ta saƙe-saƙe har aka gama, Fatima ta zo suka tafi. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, masoya muna tare da ku. Ganin yamma bata yi sosai ba yasa ya zarce gidan wani abokin Muktar a unguwar Sharaɗa. Matar Muktar, Amina, mace ce mai kirki da faran-faran. Ta dinga ina kai sa Fati tamkar sun daɗe da sanin juna. Fatima ta daɗe ina samu labarin ki wajen nan, sai yau Allah yayi za mu gaisa. Ina fatan zumuncin mu zai ɗore. Fatima ta murmushi kafin taƙaita cewa ba komai. Nazir ya karɓa, ai shi yasa na kawo ta don ku ɗaura ƙawance. Amina ta cika su da kayan ciye-ciye, shaye-shaye. Nazir suka ware shi da Muktar suna ta lissafe-lissafen kasuwanci. Muktar ma ɗan kasuwa ne. Amina kuma ta sa Fatima a gaba tana ta yi mata hira, tana in Fatima bata sakin jiki har ta sake suna hira. Sai dab da magariba su Nazir suka kammala lissafin, sannan suka baro gida. Amina ta haɗa wa Fatima kayan kwalliya fal leda, kuma suka yi musanyar waya. Muktar ma ya bawa Fatima kuɗi, har mota suka rako su tare da alƙawarin Amina zata ziyarci Fatima kafin su isa gida magariba ta ƙaraso, don suna isa Nazir ko gida bai shiga ba ya zarce masallaci, Fatima ta wuce gida. Ranar Lahadi da daddare Ahmad ya shiga falon Hajiya da sallama, ya tadda Aliyu yana yi wa Fatima lesson. Aliyu ya ɗago yana kallon Ahmad yace, "Au yaya." Yace, "Yauwa yaya, na ɗauka ka tafi, ban daɗe da shigowa ba." Ahmad yace, "Sai gobe, jirgin ƙarfe 7 zan bi. Me kike koya mata ne?" Aliyu yace, "Kasan zata yi JAMB ranar Asabar, shine nake ɗan tunatar da ita abinda bai rasa ba." Ahmad yace, "Yayi kyau, Allah ya bada sa'a." Yaya Mansur yace, "Amin." Medical ne ya zaɓar mata. Sai a lokacin ta ɗaga kai da sauri ta kalli Ahmad, don ita sam bata san me ake zabga mata ba sai yanzu da ta ji a bakin Ahmad. Cikin zuciyar farin ciki mara misaltuwa, har kullum addu'arta ba za ta yanke akan iyayen gidanta ba, domin sun gama mata komai tunda za su tsaya mata tayi karatu. Ta dinga yi wa Mansur addu'a a cikin zuciya. Dai kam ta riga ta haƙura da medical tunda ta san babu mai taya mata tsayin daka don yin karatu. Ashe da rabon ta cigaba da karatu mai zurfi a rayuwarta. Fatima Allah ya cika musu burinsu ita da mamanta, wato ta zama cikakkiyar likita. Ta lumshe idanuwa, siraran hawaye farin ciki suka bijiro kumatunta, tayi saurin ta share don kar su Ahmad su ga nazarcin karatu shine abu na farko da ya sake farin ciki tun bayan mutuwar mamanta. Ta miƙe tsaye, "Yaya, bari na kawo ma abinci." Ahmad yace, "A'a, ku cigaba da karatun ku, bari na ɗauko da kaina." Ya miƙe zuwa dinner table don ya zuba a flask, ya ƙarasa wajen firjin ya ɗauko lemo, ya dawo ya zauna ya ƙara cin abinci kenan Mansur yayi sallama ya shigo, ya wuce wajen Ahmad ya zauna. Duk suka yi mai sannu da zuwa, ya amsa. Ahmad yace, "Wai ni yaya, batun shirye-shiryen." Mansur yace, "Na me fa?" "Na shirye-shiryen ɗaura auren mana, yau fa sauran kwana 6 masu zuwa." Mansur yace, "Ba wani shirye-shirye, kawai mun tura musu isasshun kuɗi na kuma komai da komai da za su buƙata. Ɓangaren gayyatar jama'a fa?" "Eh to, ƴan uwan Hajiya duk za su je, abokaina kuma na gayyaci waɗanda suka dace, saboda bana jin zan samu halartar ɗaurin auren. Fatima zata zauna JAMB kuma a kandirin da ake tunatar da ni, don haka ni zan kaita da sassafe kuma na tsaya har ta kammala na dawo da ita gida. Kafin mu dawo tun an ɗaura auren." Cikin rashin damuwa Ahmad yace, "Nima bana jin zan samu zuwa ɗaurin auren, ina da wani muhimmiyar shari'a satin." Aliyu yace, "Ga Yaya Nazir ma baya ƙasa, yana China kuma sati 2 zai yi." "Shikenan, duk na wakilta ku a wajen ɗaurin auren." Ahmad yace, "Da ina son ganin yarinyar mu tattauna kafin mu tafi." Aliyu yace, "Don Allah yaya ka share Zubaidan nan haka, jiya da Yaya Mansur ya aika ni na kai mata katunan ɗaurin aure na ga tana ta wani shan ƙamshi ita a dole ga amarya, ko kallon ta banyi ba na wuce na kaiwa Gwaggo Ramlatu batun, sai tambaya take wai sauran ƴan uwa nawa baza su zo ba, baka ga yadda suka fara Fara cika gidan ba, suna ta shirye-shirye da su Gwaggo Turai kamar masu yin bikin 'ya'ya dozin. Mansur ya ce wahala ce bata ishe su ba, ko kan abin za mu yi tunda kawai. Aliyu ya ce amma yaya baka ganin zai zama abin magana rashin halartar dukkanin wajen ɗaurin auren? Ahmad ya karɓa ruwan mu da surutun jama'a tunda dai muna da uzurukan mu kuma sun Haruna Aliyun mu duk za su je, 'yan uwan Hajiya za su je, kai ma kaje. Aliyu ya ce ni fa ina da jarabawa ranar, sai dai na dawo daga makaranta zani. Fatima ta jin tana sauraron tare da irin yadda dukkan su ba su ɗau auren da muhimmanci ba, har ta kan babu muhallin ɗaurin aure har zuwan ta yin JAMB ya fi muhimmanci akan halartar ɗaurin aure a wajen angon kanshi. Ta san Mansur yana da abokai manyan mutane masu riƙe da matuƙar daban-daban, amma ba zai gayyace su ba saboda bai ɗau auren da muhimmanci ba. Ita kanta tana tausayawa Zubaida yadda zata shigo gidan alhalin mutanen gidan sun tsani halayenta, kuma a yadda take ganin Zubaida ta san ba za su daidaita da Mansur. Ganin Zubaida ta san ba za su daidaita da Mansur ba. Fatima dai Allah sa kar zumuncin su ya ɓaci, Hajiya tace ta kuma TV tana kallon Jefi tana sa baki cikin hirar tasu. Sauran kwana 3 ɗaurin aure a ɓangaren Gwaggo Ramlatu, gida ya cika ana ta shirye-shiryen biki. Duk ɗaurin auren kawai ba biki za a yi ba. Gwaggo Ramlatu ta shirya gagarumar ƙwarya bikin bayan kuɗaɗen da Mansur ya ba da, sai da ta ƙara wani aika shirya lefe na fitar hankali don nuna wa jama'a sanin kayan fitar biki ma musamman aka yi wa Zubaida odar su, sam ba a leƙa lefe ba, daidai abubuwan da za a sha a wajen biki duk an odar su aka yi. Bayan an nan kuma ta shirya haɗaɗɗen dinner a daren ɗaurin aure don taya amarya da ango murna, amma gaskiya aljihunta yayi mugun girgiza don har basussuka ta ci wajen ƙawayenta da aminanta. Akawun ɗinta kuwa tayi mai kat, ba sauran komai ciki, har da bankin da take ajiye sai da ta ci bashi duk don ayi biki na burgewa a ɗaura auren 'yar tata ta fara, amma duk da haka bai dame ta ba. Duk zata fanshe da zarar Zubaida ta shiga gidan tunda za su kama Mansur a hannu. Zubaida ma tana shirye-shirye na ƙarya da wayewa don yayi mata daidai yadda take so, tun daga kan lefe har zuwa katunan ɗaurin aure masu kyau da tsada. Ta gayyato ƙawayen wayewa jami'a da za su ƙawata bikin. Har ga Allah ba don kuɗin Mansur take son shi ba kamar yadda take yi wa kwaɗayin ta mata, ita kawai don Mansur ɗan gayu ne, kyakkyawan miji, ɗaya da ɗaya na nuna wa sa'a, gashi wayayye. Wanda duk inda ta shiga da shi za a yaba mashi da makusa, ga kyau ga ilimi. Sai dai abubuwa da yawa tana ganin bai kai su ba, rashin fahimta, ƙasashen waje yawon shaƙatawa, sai dai a jin Saudiyya da sauka. Yadda Mansur yake limanci a wani masallaci idan yana gida, tana ganin duk ɓata lokaci ne, don kuma yadda yake shigar manyan kaya bai fita sai ƙananan kaya ba, shima duk zai tsofatar da kanshi ne. Ɓangaren guda kuma ana gama tunanin irin yadda za a shirya sabon gidan Mansur don irin tsarin da za a yi wa ɓangaren Zubaida, don cewar Turai ma dole ne a bawa Zubaida ɓangare biyu, kuma shi Mansur ya ɗau ɓangare ɗaya, tunda gidan ɓangare uku ne, saboda shiryawa Zubaida alfarma da za su dace da gidan. Biki dai sosai ya kankama, duk ƴan uwa su Hajiya Ramlatu birni da na ƙauye sun iso sun cika gidan. Haka ƴan uwan baban Zubaida duk sun zo daga ƙauyen Dalla cikin jihar Jigawa. Ranar ɗaurin aure kawai ake jira. Ranar jajiberin ɗaurin aure, Hajiya tun safe take sa ran isowar 'ya'yan nata na nesa, amma shiru har rana ana ta fuskantar cewa ba su da niyyar halartar ɗaurin auren. Don haka tayi waya ta fara kiran Ahmad da ta tuntuɓe shi da ƙin zuwa da yayi, sai ya ƙara kawo mata abin da ya tsaida shi, amma sai da ranta ya ɓaci sosai ya ce ni zan biyo jirgin yamma ya iso Kano. Nazir ma dai ta kira shi aka yi akan shi ya baro China ya iso Lagos kenan, yana jiran isowar kayan shi. Shima ta nuna mai ta ɓaci sosai, ta umarce shi maza-maza ya bar ke ya taho, kasancewar sun ginu da kyakkyawar tarbiyya da kuma gudun ɓacin ran mahaifiyarsu. Tuni shima Nazir ya hanzarta tahowa kafin dare, kuma tuni sun iso. Gida ya cika da dangin Hajiya, mutanen ƙauye duk sun iso. Dai ba wani gagarumin biki za a yi ba, amma Hajiya da abokan arziki duk sun yi karo suna ruɗewa Hajiya baya ta girke-girke. Da daddare Hajiya ta samu keɓewa da duk ƴaƴanta, ta nuna musu ɓacin ranta sosai na yadda ba su ɗauki al'amarin auren da wani muhimmanci ba. Ahmad ya ce Hajiya kiyi haƙuri, tunda dai duk mun iso shikenan, amma gaskiya a kashe mana muhimmiyar uzurin mu kan uzurrukan mu. Hajiya tace yanzu akwai abin da yafi halartar ɗaurin auren ɗan uwanku muhimmanci? Ni fa bana son duk abin da zai Tsegumi akai. Tun ɗazu mutane suna ta tambayar ina kuke, me kuke son in cewa dangin babanku? Kun riga kun san tun farko tsakanina da tasowa neman sanadiyyar za su ci zarafin suka shi kuma za su ƙi halartar ɗaurin aure. Da duk jikin shi yayi sanyi da gangancin ran Hajiya ya sassauta murya ya ce, Allah ya huci zuciyar Hajiya, in Allah ya yarda za mu kiyaye, za mu ba da wata ƙafa. Tsegumin Hajiya tace, to ai da babu wanda na yarjewa ya ƙi halartar ɗaurin auren, ina zuwa lafiya baza ku janyo min magana ba. In banda abin ku, ko ba don ɗan uwanku ba ai kun masu ɗaurin auren Zubaida ne, tunda ƴar uwarku ce. Allah ya ce sai dai Hajiya za a yi min uzuri domin gobe ina da jarabawa kuma tana da muhimmanci sosai a gareni. Tace ba ƙarfe 8 zuwa 10 bace jarabawar taka, in har zaka samu halarta tunda ƙarfe 11 ne ɗaurin auren. Aliyu ya gyaɗa karo na farko ya sa baki. Hajiya, ya kike ganin za a yi gobe wajen kai Fatima jarabawa, tunda wajen da nisa? Tace sai dai a samu kai, amma ba zai yiwu kai ka ƙi halartar wajen ɗaurin auren ba. Sai suka kife da cewa ni nake zuga ka kana wulaƙanta su. Yace shikenan, zan yi waya direban ofis ɗinmu ya zo ya kai ta. Aliyu ya miƙe tsaye, bari in je in yi tanadin kayan da zan saka gobe da yake ban san zan halarci wurin ɗaurin auren ba. Sam bai taɓa tanadin kayan da Nazir ya ce wannan ba matsala, akwai kayan da aka kawo daga wajen ɗinki, ka duba sashen da aka ɗauko su. Ahmad ya ce nima akwai kayan da na zo da su. Suka fice tare da Aliyu ya nufi sashen Nazir, shi kuma Ahmad ya nufi sashen sa. Ba a daɗe ba Aliyu ya shigo janye da akwatin ya je ta gaban Nazir. Ahmad ma ya shigo rungume da kayan. Nazir ya buɗe akwatin ya fara ciro kayan cikin wasu haɗaɗɗun shaddoji ne ƴan kalar ja da ruwan ganye. An yi musu wani haɗaɗɗen ɗinkin irin na mutanen ƙasar Turai. Kowacce shadda kala huɗu, ma'ana anko yayi musu ƴan uwa. Fatima kuma wani jan lace ne mai shara-shara, amma duk jikin duwatsu ne da wani lallausan material fari, an yi mai ado da zaren ruwan ganye. Itama anko kenan. Sai kuma wasu takalmi na fata ja da ruwan gwal. Fatima ma takalmi farin ƙafa biyu Hajiya ta karɓa tana sanya albarka. Ahmad ma ya fara warware nashi kayan. Atamfofi ne super holland mai kalar ruwan ƙasa-ƙasa da super Ingila ma kalar ruwan zuma guda biyu-biyu, wato Hajiya da Fatima. Sai shadda gizna ɗinkin blue da wata tsadajjiyar yadi mai sulɓi an mai ɗinkin pink, shima duk kalar hular anko kenan. Hajiya duk ta karɓa ta gama gani ta sa albarka tare da addu'a Allah ya ƙara kan. Tace to sai ku kira Fatima a bata nata. Aliyu ya miƙe ya kira Fatima, sai ga ta biyu ta shi ta samu waje ta zauna. Mansur ya daɗa haɗe dukkan kayan ya ce to kayan ki kiyi amfani da su gobe tunda ba wani baki za a yi ba. Durƙusa ta sa hannu ta karɓa cike da yabawa tace an gode, madalla, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ba da zaman lafiya. Kowa ya ji daɗin addu'ar ta ta karɓa nasu. Aliyu tana dubawa cike da zolaya tace wa ya ga Yaya Aliyu cikin shigar Pakistan? Yace wato Fatima ne kaɗai kika sawa ido ko? An wayi gari safiyar ɗaurin auren Juma'a. Tun misalin ƙarfe 9 suka fara taruwa. Za a yi ganin dandazon jama'ar da suka taru, kasancewar ba wata sanarwa aka yi a gidajen rediyo, talabijin ba, amma da yake Mansur mutum ne mai duk wanda ya ji labarin ɗaurin auren ba zai ƙi zuwa ba. Hidimomin ɗaurin aure ta kankama, biki dai biki, masu kuɗi ai ta fitowa da abinci nau'i daban-daban, abubuwa sha kala-kala, amma kowa ka gani da abinda yake yi. Wasu hankalin su kan abinci suna ta kwasar gara, wasu kuma suna ta gaisuwa da jama'ar da suka daɗe ba su gani ba. Ango da ƴan uwan shi kuwa sun fito shar cikin ɗaɗɗun shaddoji, sun fita walƙiya tamkar dukkan su angwaye ne. Sai dai a lokacin suka saki ransu suka farwa Allah da suka tabbatar dai da gaske ɗaurin auren za a yi. Ganin irin ɗimbin jama'ar da suka zo don kawai su taya su murna, wasu suka fara ɗaukar ɗaurin auren da sai da aka gama ciye-ciye da shaye-shaye sannan aka ɗunguma cikin jerin gwanon motoci zuwa gidan amarya inda za a ɗaura auren. Suna isa kuma maroƙa suka fara kirari suna wasa ango da ƴan uwan shi. Mansur yayi mamakin ganin manyan mutane sosai wajen da Aimani baban shi da manyan ƙusoshin gwamnati, ya kuma ga abokanansa da waɗanda bai gayyace su ba ma. Su Mansur suna ta gaisuwa da abokai da ƴan uwa. Mahaifin duk inda suka yi maroƙa na biye da su suna ta musu da kirari. Cikin lokacin waliyan ango da amarya suka haɗu aka ɗaura aure cikin tsananin Islamic. Ɗaurin auren yayi armashi ƙwarai in an yi la'akari da ɗimbin jama'ar da suka halarta. An gama cikin kwanciyar hankali, sai dai fatan Allah ya ba da zaman lafiya, amin. Ganin an ɗaura auren ne ya watse da kenan ango ya nemi Ganin amaryarsu ko ya san ta me da me take buƙata. Rahama ta nemi shi da musu party, amma sai ya share, ya nuna an ɗaura auren kawai, biki sai daga baya. Ya so ya ƙi zuwa dinner Gwaggo Rahmatu, amma sai ya tuna abokanai suna son ganin amarya, don haka ya tura Aliyu kasuwa ya siyo masa tsadaddun leshi, aka kai akayi ɗinkin gaggawa, aka kai wa Zubaida, don yasan zata sa kaya na rashin mutunci da zata kunyata shi wajen abokanan shi. Su Hajiya Ramlatu kuwa ganin Mansur ya aiko da kayan sai murna suka yi, zaton su sun fara kama Mansur a hannu shi yayi anko da Zubaida. Anyi dinner an gama lafiya, sai dai Mansur da 'yan uwan shi sun taho da ɓacin rai yadda Zubaida ta gayyato ƙawayenta marasa kamun kai da irin shigar rashin mutuncin da suka yi, kuma yadda Zubaida ta gayyato tsofaffin samarinta duk suka cika wajen, hatta ƙawayen Hajiya Ramatu da suka halarci wajen bai ji daɗin irin ankon da suka yi ba. Dinner mawaƙa da suka ɗauko da yadda ƙawayen Zubaida suka yi ta rawa ta rashin mutunci, su kuma Amina da ƙawayen Hajiya sun ta zubar da kuɗi a gaban su na bajinta, amma shi sam Mansur sai ya ɗauka haka a matsayin almubazzaranci ne. Bayan sati 3, Hajiya Turai ta ziyarci gidan Hajiya Ramlatu. Bayan sun gaisa, gaisuwa ta yi wa juna ba Hajiya Turai tace, "Wai yaya maganar Mansur ne ta sauke kuwa?" Hajiya Ramlatu tace, "Samu sosai, baki ga yadda ya sakar wa Zubaida kuɗi take watayawa ba. Matsala ɗaya ce kawai, baya son zuwa, shi yasa ma ya karɓi number account ɗinta yake ta tura mata kuɗi, amma ko waya ta buga baya ɗauka, sai dai ta tura mai text, shima sai ya ga dama ya tura mata." Tace, "To sauran 'yan uwan nashi fa?" Hajiya tace, "Ai har yau ba wanda ya taɓa leƙo gidan nan tunda aka ɗaura auren, tsawon sati 3 kenan." To yanzu ba ƙyale su zamu yi ba kawai, wani malamin da aka yi min kwatance tsafi cikin jihar Zamfara, idan da kuɗi a ƙasa sai ki kawo naje na kai wa Hajiya Ramatu. Ta riƙe haɓa. "Haba, yanzu babu komai a wajena, duk na ta komai nayi hidimar biki, daman kuɗaɗen da yake turo min muke yin hidimomin mu, kuma wajen malamin ne muka je a Katsina, 50,000 ɗin da ya turo mata ya ce tayi sport muka kai. Yanzu tsoro ɗaya kar abokan kasuwancin su gane bani da komai, bani da kayan da za su yi." Hajiya Turai tace, "To ke kuma idan Zubaida ta shiga gidan haka zaki zauna, ba zaki samu komai ba." Hajiya Turai ta taɓe baki tace, "Kina ji duk wulaƙanci, wai tarewa sai nan da wajen wata 3 za a yi." Hajiya Turai tace, "Ke dai da kishin kurumninki, duk za su gama wani kwame-kwamen su dawo hanya ne, tunda an riga an ɗaura shi mai wuƙar da ke kaiwa ki sake dantse da ki tanadi kuɗi a raba ƙafa za a yi, duk inda aka ji labarin malami sai a je." Hajiya Turai tace, "Ni kam yanzu duk na yi biya da kuɗi, sai a jira sai Mansur ya turo kuɗi, tunda tana yin idan tace tana buƙatar kuɗi zaki ga ya tura mata. Wai yanzu wani bikin ƙawarta za a yi, shine take son ya kaita don ƙawayen nata su gan shi da kai. Na buga mai waya, amma don rainin wayo sai ya mursisi ya ce wai da dai take zuwa yawon ta shi yake kaita, sai da yayi haƙuri ba zai samu damar kaita ba, uzururruka sun yi mai yawa." Zubaida ta gama shirin ta tsaf, ƙoƙarin ta na tursasa zuciyarta akan tayi irin shigar da bata so, wato shigar kayan Hausawa, inda shigar ta tsana bai wuce ta sanya manyan kaya ba, shiyasa ko ɗinki zata yi bata yarda ta ɗinka zani da riga, sai dai skirt, saboda rashin sabo ko zani bata iya ɗaurawa ba. Hajiya Ramatu ce ta ƙwalla mata kira, "Haba Zubaida, me kike yi ne har yanzu baki fito ba? Ina kin jira yana ta in ya fita kije baki same shi ba, shiyasa kike son ki tafi don kin ishe shi a gida." "Ni fa wallahi Mummy, don dai kin ce sai naje na gaida Hajiyar su ne, don banda haka nima ban share zan yi, tunda ba abin nasu wulaƙanci ne. Kina ganin tunda aka ɗaura auren nan duk cikin su ba wanda ya sake leƙo gidan nan." Hajiya Ramatu tace, "Ki rabu da su, da ni suke zancen, in dai kika samu kika shiga gidan Mansur duk sai sun gane kuren su, don na ga su har Hajiyar tasu da take zuga su, sai na nuna musu ba su da wayo. Ke dai wannan ba dame ki, kwantar da hankalinki ki musu ladabi har sun kama su a hannu." Da yake Zubaida tana da hannun kyauta tace, "To Mami, me ya kamata in kai wa Hajiyar su?" "Ina ga sai ki biya wani supermarket ki siya 'yan sabulu da turarurruka." "To Mummy, kwalliyar tawa kin san ban iya sanya atamfa ba." Hajiya tace, "Ba laifi, kinyi kyau sosai, sai dai mayafin yayi ƙanƙanta. Kar ki ji sai su raina miki Kwalliya, kin san halin su, suna yi miki kallon banza in suka ganki da wannan gyalen. Zubaida ta fuska, "Mommy, share su kawai, haka zan je don bazan iya yafa gyalen da yafi wannan girma ba." Tayi da mahaifinta ta fita, ta daɗe a bakin titi tana jiran tasi, cike da jin haushi yadda baban ya fita da motar, gashi an barta da shiga tasi. Ita a ganinta tafi ƙarfin shiga tasi, ajinta ya wuce a nan. Tana sa ran su koma yanzu, ƙarshen ta shiga gidan Mansur zata ƙara tuƙa don motar da ta ga dama. Tana cikin wannan tunanin taji an yi mata ta juya, sai ta ga tsohon saurayinta, ɗan rage fara'ar da ke fuskar suka gaisa. Yace, "Ina zaki haka ba a mota ba?" "Ina shiga shi angon naki ya bari zaki hau motar kasuwa." Tayi shiru cike da takaicin ganin an fara yi mata gorin ɗaukar ta a mota. Ya buɗe mata mota ɗaya ƙofar mota yana cewa, "Haba, shigo, ai ba kamata kamar ki ki tsaya a rana kina jiran mota ba." Ta shiga ta kama jeep suna hira har suka isa inda tayi masa kwatancen. Tun kafin a iso layin ta sauke ba tare da yayi mai godiya ba. Hajiya tana ɗaki tana yin gyare-gyare taji ana sallama a falo. Ta san baƙuwa tayi, amma bata ga ko muryar wacece ba, sai da ta fito falon mamaki ya kama ganin Zubaida ce. Cikin fara'a ta tarye ta, "A'a, yau su Zubaida ne a gidan namu, lale marhaban." Zubaida ta ɗan sunkuyar da kai alamun jin kunya. Hajiya ta karɓi Zubaida mutum tana rawar jiki. Ita ko duk bata son ɗanta ya auren Zubaida, amma ganin Allah ya sanya ta haƙura ta rungume ta a matsayin suruka, sai bata jin daɗin ganin Zubaida cikin irin wannan ɗinkin ba. Sam bai dace da matar aure ba ɗinkin, ko bata sutura atamfa ce super holland daƙaƙƙen tsiya aka zauna aka yayyagala ta, aka yi mata wani irin shegen ɗinki fitacce kamar ƴar tsana ce zata sanya. Da Hajiya ta san haka ne halin Zubaida yake, amma tayi zaton za a samu sauyi a wajen sanya sutura tunda yanzu tayi aure. Hajiya ta so tayi mata ta daure ta rabu da ita don kar Zubaida tayi zaton ana son takura mata ne. Bayan sun gama gaisawa tayi kiran Laraba ta kawo wa Zubaida lemo da abubuwan motsa baki. Nan da nan Laraba ta shirya wa Zubaida abubuwan sha, irin abin da ake karrama baƙo da su. Daga Laraba har da Lami suka gaishe ta cikin da bata ji kunyar faɗawa Hajiya wajen Mansur ta zo ba. Tace, "Hajiya, Mansur yana nan kuwa? Ban ga motar shi a harabar gida ba." Hajiya tace, "Mansur baya nan, yanzun nan suka tafi unguwa da Fati, amma baza su daɗe ba, sai ki zauna kiyi jiran sa don mota kike kika zo ko tasi kika hau?" "A'a, motar haya na shigo, babana ya fita da mota, sai yana gida nake yin direban." Tace, "Sai ki zauna sai Mansur ya dawo ya maida ke gida." Ran Zubaida ba ƙaramin ɓaci yayi ba da ta ji suka fita, in banda rainin wayo har Hajiya ta dubi idon ta faɗa mata tare da Fati Mansur ya fita. Lallai ƴan gidan hankalin su yayi yawa. Tunzura sosai, dama tana jin haushin ire-iren wulaƙancin da yake. Tunda aka ɗaura aure baya zuwa, inda ta kira shi a waya baya ɗauka, sai dai ta matsu ta tura masa text, idan ta tura kuma sai ya ga dama yake turo mata da amsa. Ko abin ya dami Hajiya, ta buga mai waya tana tuhumar abin da ya hana shi zuwa, sai ya bata haƙuri ya sako mata uzururruka, ayyuka ne suka yi mai yawa. Duk da Zubaida ta san ba haka ba ne, amma sai ta haƙura ta share shi ne duk da biyo shi har gida zata tadda ya ɗauki wata shegiyar yarinya sun tafi, amma bari tunda abin rashin mutunci ne zata yi maganin ta gyara musu zama. Hajiya ta katse mata tunani da cewa, "Haba Zubaida, ki sha lemo mana, nan fa gidanku ne, har kin tsaya kina baƙunta ma zuwa ki ɗibar da kanki." Tana gama faɗin haka ta shige ɗaki. Don taɓar zubar da sake ta ci Zubaida ta sake ta ci abubuwa da aka kawo mata. Takaici ya daɗa kama Zubaida ganin yadda Hajiya ta sa aka kewaye ta da abubuwan ci da sha kamar wata mayunwaciya, bayan an haɗa mijinta da wata budurwa sun tafi yawo. Shine kuma don abin haushi bai tsaya surukarta take faɗa mata ba tare da wata nuna damuwa ba. Lallai ma wannan mutanen wani irin ƴan rainin hankali. Saboda tsabar takaici ta kasa shan ko da lemo daga cikin abin da aka jera mata, banda haushin Mansur da uwarshi da Fatima ba abin da ke. Wani ɓangaren ma zuciyarta kuma tana tsananin kishi ne ya mamaye shi, tsabagen kishin Fatima take ji a ranta, don yanzu tsananin son Mansur take kamar ta haɗiye, duk da ta san shi dai bai damu da ita ba, amma tayi alƙawarin zata jure duk wani wulaƙanci har zuwa lokacin da asirin Hajiya zai fara tasiri a kan shi, domin malamin ya ce a bi shi a sannu, duk abin da za a yi kar a kula shi, nan da nan a yi ayyukan a kan shi yadda zai gigice har ya manta uwarsa. Tana cikin wannan Saƙen sai ga Aliyu ya shigo falon. Ganin Zubaida a zaune yasa ya ɗaura fuska kamar ta share shi, amma sai ta daure tayi masa magana cikin ce a'a ran manya ya daɗe, ya gari, ya makaranta? Maimakon ya saka ran sai ya sake tamke fuska ya amsa mata a ɗaƙale, "Ok, sannu da yaya gida?" Da nan bai sake kallon inda take ba ya shiga ɗakin Hajiyarsa. Yana shiga ta rufe shi da faɗa, "Wannan wace irin gaisuwa ce ta wulaƙanci? Kai da ƴar uwarka ba ku gaisa da natse ba? Haba Aliyu, wannan wane irin ɗarin rai ne da kai har kar fa ka manta bayan dangantaka ta jini yanzu ma a matsayin ɗan uwanka take, in ka wulaƙanta tamkar ka wulaƙanta ɗan uwanka ne." Ganin irin Hajiya ya ɓaci sosai jikin Aliyu yayi sanyi yace, "Kiyi haƙuri, insha Allahu zan kiyaye nan gaba." Abubuwan da take nan ya ɓata min ran Hajiya, dole ne na yi fushi ɗan uwa saurayinta na fa ya kawo ta a mota kafin su shigo layin nan ya ajiye ta, bata san na gansu ba. Hajiya, makarantar mu ɗaya fa da na fi kowa sanin harkokin da take, kar ki dinga ganin laifina don ina jin haushin ta idan tayi ɗan uwana kishi sosai. Duk da Hajiya ta ji tunda amma sai ta daure ta ce wa Aliyu, ka gani bana son tsegumi, kullum ina raba ka da tsoma amma baka ji. Tunda Allah ya riga ya aure tsakanin ɗan uwanka, ina son ka saki ranka ku dinga binta da addu'a. Wannan kuke nuna sam ba so don ku ba auren bar girmama ku ce, kuma kada ka sake ka ɓata Zubaida a wajen ƴan uwanka, kar ka kuskura ka shaida musu yawon da take da samari. Yace shikenan Hajiya, na ji, amma ta rage cirewa kanta rashin rigar mutunci ko don shiga irin take a matsayin na matar aure. Zubaida take can zaune a falo tana jiran dawowar Mansur, sam bata san irin wainar da ake ɗakin Hajiya har ta gaji da jira, sai duba agogo take. Can taji sallamar Fati kamar daga sama ta shiga falon, hannunta ɗauke da manyan ledoji masu tambarin supermarket cike da kayan ciye-ciye da kayan kwalliya. Ga dukkan alamu Fatima Mansur yayi wa shopping. Nan take taji wani irin takaici tare da kishi ya turnuƙe taji take zumar zuciya zata narke don tsananin ɓacin rai ranta yake ji Mansur dina ya shigo ba zai ƙyale su ba sai an yi tashin hankali. Fati ta nufi ta da fara'arta. La Anty Zubaida, ashe yau muna da babbar baƙuwa. Ga mamaki sai taga Zubaida ta miƙe zumbur kamar wadda aka tsinka ta da ta fara masifa. Ke ƙaramar ƴar iska, galaliyar karuwar banza don wofi, mai yawon banza, mutuniyar wahala, idan baki kiyaye kanki ba daga kan mijina sai kin zama abar kwatance, don zan iya nakasa ki ko na salwantar rayuwarki. Fatima ta tsaya cak cike da mamaki daga inda yake bakinta a buɗe lokaci wani zazzafan hawaye ya zubo mata cike da kuka tace, haba Anty Zubaida, me na yi miki mai zafi ki zagi na haka? Meye tunanin ki a kaina? Wallahi babu wata alaƙa tsakanin da mijinki da ya wuce na yaya da ƙanwa. Ki ji tsoron Allah da ya halicce ki, kar ki bari shaiɗan yayi miki huɗubar banza ya tusa miki zargi mara ma'ana wanda ba zai amfane ki da komai ba sai famfon zumu. Kar ki yarda ki zargi komai a zuciyarki, abin da idonki ya nuna miki don zaton zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. A kullum ya kamata ki riƙa kyautata zato akan ɗan uwanki musulmi. A cikin hanzari Zubaida ta katse ta da rufe min baki banza kinibibbiya maci amana mayaudariyar banza tsitacciyar kawai da dama ance tsintacciyar mage bata mage, har ni zaki yi wa wa'azi banza mara galihu mara asali mara iyaye mara ƴan uwa mara dangi. In kuma kina da galihu a yau ɗin nan ba sai gobe kiyi zuciya ki tafi ki nemi dangin ki, shegiya kawai. Tana juyawa tsoro ya kama saboda ganin Mansur a bakin ƙofa, sam bata taɓa shigowar shi ba sai ganin tayi a bakin ƙofar falon ya rungume hannu a ƙirji ya zuba mata ido yana sauraron abin da take faɗa. Waigo ƙofar ɗakin Hajiya, nan ma Aliyu ne da Hajiya sun yi curo suna ta sauraron masifa. Fatima ta maida kallonta ga Fatima. Fatima ta maida kallonta ga Fatima wadda tuni ta zubar da kayan a hannunta tana durƙushe akan kafet tana risina kuka. Gabaki ɗaya mamaki ya kama kowa magana ita kuma saboda yadda idonta ya rufe da masifa sam bata lura da shigowar kowa falon ba sai ganin su tsaitsaye ga dukkan alamu sun gama jin abin da take faɗa. Ita kuma tunanin Mansur yana can sashen su Hajiya kuma zata zo ba tunda a hankali take zagin Fatima bata yi niyyar kowa ya ji ba sai gashi tonon asirin wanda bata yi niyya ya ji ba. Tsit shiru ya na tsawon mintuna babu magana, can dai Mansur ya kawar da shirun da hanyar jefa wa Zubaida tambaya, malama kin gama? Bata saduda ba cikin tsawa tace, eh mana na gama kamar yadda Yadda aka gama cin amana tunda dai ba a yi min adalci ba. Cikin tsawa yace, "To dakata ki ji, in dai akan igiyar auren da ke tsakanin da ke kika sa 'yan mutane a gaba kina ci mata mutunci, daga yau na yanke dukkanin igiyoyin da ke tsakanina da ke, zan kuma auri Fatima na maye gurbin ki." Da sauri kowa ya ɗaga kai kalle shi, har da Fatima da take kuka. Hajiya ta dafa ƙirji a firgice, "Haba Mansur, kana saki Zubaida, me yasa zaka yanke wannan ɗanyen hukunci?" Aliyu kuma tsantsar farin ciki ne ya cika shi, ya ɗaga hannu yana yi wa yayan shi jinjina, "Kayi min daidai, Yaya Mansur, domin mata ma suna suka tara." Mai karatu, ku biyo ni don jin littafi na gaba domin ku ji ya zata kaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel Masoya, sai kun ji mu.